Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗin Tsoho. Kamar da sani, shirin namu na Zauren Matasa shine da muke gayyatar matasa wanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika mukan taso da wato matsalolin matasa domin tattauna tare da wato masana akan wannan matsalan. A shirin namu ne muna tare da matashi kuma marubuci wadda za mu tattauna tare da shi game da wato sana'ar rubutun tashi. Amma kafin na bayyana muku ko wane ne bakon namu na yau, sai mu dan ji hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo, za mu daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu. Kafin mu je hutu na bayyana muku cewa a shirin namu ne muna tare da matashi kuma wanda ya kasance marubuci, kuma za mu hira tare da shi a cikin wannan shirin namu, wadda ba kowa ba ne illa face Faisal Ahmad Abdullahi. Barka dai.
Barka da lokaci, Malama Firdausi.
To, kamar yadda na faɗa, ka kasance marubuci kuma ka rubuta littafi. Da farko dai mu so mu ji wane ne kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Faisal Ahmad Abdullahi. Ni haifaffen garin Uke ne, under Karu Local Government, Nasarawa State. Ni ne na fari a cikin 11. Sannan na yi makaranta na primary school a garin Uke, Fountain of Knowledge. Sai na je Madalla, na yi Islamic Training Center, inda na yi secondary school ɗina. Sa'annan da na gama sai na dawo Nasarawa State University, inda na yi diplomacy ɗina a Banking and Finance. Na ƙarasa kuma na yi degree program ɗina under Banking and Finance. So a taƙaice zan iya ce miki takaitaccen tarihi na kenan.
To, ka kasance marubuci, amma kuma a wato ɗan takaitaccen tarihin da ka faɗa mana game da kai, babu wato alaman wani fardin rubutu ko kuma ka karanta wato English. Ka san an fi sanin wato waɗanda suka karanta 'yan jaridu da kuma waɗanda suka karanta fannin Turanci, wato English kenan, da son rubutu, amma kuma a wato takaitacce wato tarihinka da ka ba mu babu alaman ka karanci ko ɗaya daga cikin waɗannan fannin, amma kuma ka kasance marubuci. Ko ya hakan ya kasance?
Eh to, ala kulli halin kusan shi rayuwa wani lokaci kakan tsinci kanka ne a cikin abu. Ba kai kake samu kanka ba, yanayi ne na lokaci. Because in ba lokaci ba, babu abin da zai kawo haka, kuma lokaci ne zai nuna. To gaskiya dai da yawa ina samun irin waƴannan tambayoyin a matsayina wanda na karanta Banking and Finance, diplomacy da kuma degree program ina, a ce kuma ka tsinci kanka a cikin rubuta littafi ko wani abu. Wannan wani abu ne daban wanda idan kana da shi a jininka ko kuma kana so ne, to ko a ina kake, ko me kake yi, ba zai hana ka showcasing talent ɗinka ba.
Haka ne.
So wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ga cewa ya kamata ni ma I should showcase my own talent, because kowa da yanayin kalan baiwan da Allah ya masa, ba sai lalai game da abin da ka karanta ba ne.
Ƙwarai da gaske.
So kin ga ai abin alfahari ce a ce ina banking sector, na karanta banking sector kuma na tsinci kaina a cikin literature. Ai abun alfahari ne.
Tabbas abin alfahari ne kuma abin mamaki ma.
Kin ga na haɗa guda biyu, Kin ga na haɗa guda biyu kenan.
Ƙwarai da gaske. To me janyo ra'ayinka har ka fara rubutu?
Eh to, gaskiya abin da janyo ra'ayina na fara rubutu gaskiya ya daɗe. Because ni mutum ne mai son yawaita karanta son littafi. Because novels yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake son karanta tun ina ɗan ƙarami. I think zan iya gaya miki cewa ina ga farkon takardana da na fara karantawa shine Raliya the Sugar Girl. So I think that is a very long time. So bayan shi da yake na fito, alal misali gaskiya na fito gidan sarauta ne. So kuma akwai lokacin da za ka ga zo kana zaune, cases ko kuma abubuwa na yawaita faruwa, sai ka duba gani ai abun da kake karantawa a littafi ne su suke faruwa A zahiri.
suna kuma faruwa a zahiri.
Kin gane? So wannan abubuwan na ɗaya daga cikin ce, ah to ai ga zahiri ga kuma baɗini, takarda ne kake karanta amma kuma kana mishi kallon realities ne. So sai ka dinga akwai wani takardar da in ka karanta ko kuma wani labari da za ka gani ko kuma za ka ji, sai ka dinga tunani, kai anya abun nan na faruwa kuwa da gaske? Amma in ka zauna ka ga duba yanayin rayuwar mu na yau da kullum, za ka ga cewa ai hakan tana faruwa. So wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ce eh to ni ma gaskiya ya kamata a ce ni ma in nuna nawa yanayin bajintan nawa. Because dama an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka.
Ƙwarai da gaske.
Kin gani?
To, wani irin, kafin dai ka fara wannan rubutun littafin, wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Eh to, gaskiya ƙalubalen da na fuskanta, I don't, ba su da yawa. Ba su da yawa. Sai dai dama shi rubuta littafi gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Because karin rubuta littafi kana buƙatan ka zauna ka yi research sosai. Because duk yanda ka kai ga ilimi, duk yanda ka kai ga ilimi kana buƙatan ƙari. Kuma idan kana rubuta takarda kullum ilimin zuwa take kuma ƙaruwa ce. The more ka yi research, the more za ka dinga samun Ƙarin ilimi towards abin da kake yi.
ƙarin ilimi.
Kuma ga shi ni tun farko asali na ma ba fanni na ba ne, ba gefe na ba ne. So kin ga dole ya ɗauke ni tsawon lokaci gaskiya. Dole zan zauna in duba, in yi research, in ga ga abin da ya kamata ka yi a nan, abin da ya kamata ka yi a nan. Ga abubuwan da akwai abubuwa challenges dai da yawa wanda like za ka zauna ka duba. Amma abu na farko dai da ya fara inspiring ina shine, to Faisal, kana so ka rubuta littafi amma ga shi kai ba ɗan gefen ba fannin ba, ya za ka yi? Dan sai na samu akwai wani abokiyar karatu na, sai tana English department, sai na ce mata gaskiya I have always have that talent, ina so in rubuta takarda. Ina so in yi wani abu daban, like ni ma zan ce zan iya buga ƙirji cewa ni ma na tallafa kuma na ba wa al'umma Gudumawa na abubuwan da muke ciki yanzun nan.
gudumawa.
Sai in ce to amma gaskiya ba zan iya ba. Dole ina buƙatan hanyoyin da za a sani through, because komai ilimin ka dole sai ka samu wanda ya fi ka, wanda kuma yana waje, wanda kuma ya san ga abin da yake. A okay to ga abin da za ka yi, za ka zauna ne a zauna. Kana da story ɗin, kana da labarin, okay ya za ka yi? Kaza ne, kaza ne. A'a, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Wannan a ɗaya daga cikin challenges ɗin, because rubuta littafi ba ƙaramin abu ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Akwai wanda zaki zai ɗauke shi shekara 1, shekara 2, akwai wanda zai ɗauke shi shekara 10 yana rubuta littafi ƙwaya ɗaya. So duk abubuwan nan suna faruwa. So wannan abubuwan na ɗaya daga cikin one of the challenges ɗin da na fuskanta. Okay to ka zo ka gama. Akwai wasu dokoki da abubuwan da dole za ka same su.
Ƙwarai da gaske.
Na farko kamar a ce miki ISBN da kuma copyright, abubuwan da like they are very important because idan babu su a takarda babu takarda.
Ƙwarai da gaske.
Bayan reviewers kuma akwai waƴannan abubuwan. So kin ga all these are challenges because ba hanya na ba ne, ba sana'a na ba ne, ba kuma aiki na ba ne. Amma saboda ina da passion, ina da sha'awan abun, shi ya sa na iya tsintan kaina kuma na ƙara, kin ga na ƙaro wasu ilimi ne a wannan fannin. Dan dama tun asali ba wai na san da shi ba ne. But amma research shi zai jawo maka haka.
Haka ne.
So wannan na ɗaya daga cikin challenges ɗin da na samu.
A maganan ka, ka yi magana game da lokutan da mutane ko kuma marubuta sukan wato ɗauka kafin su kammala littafin su. To a littafin ka wato watanni nawa ko kuma shekaru nawa ya ɗauke ka ka kammala naka littafin?
Eh to gaskiya zan iya ce miki na daɗe ina da wannan passion ɗin a jikina. Ina ganin kamar cewa ai ni ma zan iya. Tunda wani shi ma ni ma zan iya. To gaskiya dai ya ɗauke ni tsawon lokaci. Dan zan iya cewa na fara rubuta littafina tun 2017. To amma ba abu ne wanda za ka yi mata gaggawa ba. Lokaci, lokaci.
Haka ne.
Akwai abin da za ka duba, a'a gaskiya abun nan kaza ne. Kuma ni ina rubutawa ne based on abubuwan da ke faruwa da mu. Based on abubuwan da yake samun mu, like ya za mu wayar da hankali, ya za mu wayar da junanmu, mu faɗakar da junanmu, mu ga ga abubuwan da muke ciki ga kuma abubuwan da ke faruwa da mu. Menene shawarwari, menene wane hanyoyi ne za mu bi wanda za mu iya samun taɓulla. To gaskiya ya ɗauke ni tsawon lokaci. Aƙalla zan iya ce miki, kinga zan iya ce miki shekara 4 kenan zan iya ce miki zuwa yanzun nan da ya ɗauke ni ina wannan.
Ka kammala.
Na kammala.
To sunan takardanka It's My Life I'm in Charge. To ko ya aka yi aka samu sunan, ko kuma za ka iya fassara mana ma'anan wato wannan sunan da ka sa wa littafin naka?
Eh to, It's My Life and I'm in Charge a Hausance shine rayuwa ta ce kuma ni nake da ita. Ƙwarai kuwa, kai kake da rayuwanka.
Kuma kai kake da iko a kanta.
Kuma kai kake da iko da kanta. Sauran shawara ce. Kai ne ya rage maka ka ɗauka ko kar ka ɗauka.
Haka ne.
Kai kanka ka san abin da ka yi mai kyau, ka san mara kyau. Ka san abin da in ka yi ga abin da zai baka, ga result ɗin da zai baka. Ka san in na yi abu kaza ga result ɗin da zai bani. To ya rage mun ni in ni mai hankali ne ko kuma ni mai tunani ne, zan zauna, a'a gaskiya fa in na yi abu kaza ga abin da zai same ni ko kuma in na yi kaza ga abin da zai same ni. To wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na sa ma takarda na It's My Life and I'm in Charge because ya danganta Because idan babu sunan babu takardan, idan babu takardan babu sunan.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma in ce idan babu labarin babu sunan, idan babu sunan babu labarin.
Haka ne.
Saboda labari ne wanda ya danganci rayuwa, rayuwanka, wanda kuma kai kaɗai kake da wannan ikon da kai ne za ka iya wannan abu. Bayan kai babu wani sai wanda za su tallafa maka.
To a daidai wannan lokacin bar mu dan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗara daga inda ka tsaya. To masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da wato akwatin talabijin ɗinku. Muna cikin shirin namu na Zauren Matasa, inda muke hira da Faisal wanda ya kasance marubuci ne. A daidai wannan lokacin za mu dan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗara daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Idan har sai yanzu kuka kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, kuna cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗantso da kuma bakonmu na yau wadda ba kowa ba ne illa face Faisal Ahmad Abdullahi, kuma ya kasance matashi marubuci. Barka dai.
Barka da dawowa, Malama Firdausi.
To ka mana bayani game da fassarar wannan littafin naka. To a bisa ga abin da na fahimta game da wannan takardar naka, takarda ne akan wato fafutukan mata. To wani irin darasi kake ganin cewa mata ya kamata su ɗauka game da wannan littafin naka? Zaka iya kawo mana wasu darussa kamar guda biyar haka?
Eh to, akwai darussa ba fiye da guda biyar a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Amma zan iya ce miki, zan iya baki a misali. A taƙaice zan iya baki shi a taƙaice. To gaskiya a zamaninmu na yanzun nan, ilimi shine rayuwa. Idan babu ilimi babu rayuwa. Kullum in na zauna akwai wani magana da mahaifina ke gaya mana. Zai ce mun, "Faisal," ya ce na, ya ce, "Ka duba duniyar nan gaba ɗaya tana da girma. Abu ɗaya zan iya maka, in baka ilimi. In na baka ilimi to na riga na gama maka komai. Bayan ilimi kuma babu abin da zan iya baka." So ya rage mun in yi amfani da ita shawaran da ya bani. Saboda idan duk wanda ya baka ilimi ya maka gata a duniya.
Haka ne.
Because ko Allah ma ya ce tashi in taimake ka. Ko annabi ma an ce mishi iƙra, yi karatu. So kaga wannan ilimi ce. So kuma na yi wannan takarda saboda gaskiya in faɗakar da kuma in nuna muhimmancin ilimin ƴa mace. Because labari ne wanda ya ƙunshi rayuwar ƴa mace tun daga tasowanta har girmanta har manyantakanta. Tun daga yarinta har zuwa girma da shekaru su ja. So kin ga waɗannan abubuwa na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na rubuta wannan because kuma na yi shi ne akan ilimin ƴa mace. Amfanin ilimin ƴa mace. Yanzu za ki zauna ki duba ki gani a rayuwar mu na yau da kullum ba ko ina ba ne ake valuing karatun ƴa mace.
Haka ne.
Akwai kuma matan da idan aka ba su wannan daman, abin da za su yi ma al'umma ko za su taimaka ma rayuwa da shi ya wuce tunanin da kike like ya wuce tunaninmu, beyond our expectation, because kowa da kalan matan, kowa da kalan nashi zeal ɗin, kowa da kalan da zai taimaka ma al'umma, kowa da yanda kalan da zai taimaka ma rayuwa.
Haka ne.
Kin ga bari in baki example da iyayenmu mata. Akwai Hajiya Amina Mohammed, akwai Ngozi Okonjo-Iweala. So mutane ne wanda sun riga sun taimaka ma rayuwa kuma suna kai. Ba su gama ba, suna kai. Wanda kuma kowace ƴa za ta yi alfaharin nima ina so in zama kamar wance kaza.
Tabbas.
Kuma kowane mahaifi ma zai yi alfaharin wance kaza, ai nima ina son ƴata ta zama kamar wacce kaza. So kin ga abin alfahari ce.
Haka ne.
So wannan na ɗaya daga cikin dalilai da ya sa na rubuta wannan takardar nawa, saboda na yi shi ne akan ilimin ƴa mace. Ilmantar da mu akan ilimin ƴa mace, amfani da darasa da kuma me ake ce mishi, tallafa wanda yake ilimin ƴa mace ke da shi ga al'umma, ga society gaba ɗaya. So wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na rubuta wannan littafi na akan ilimin ƴa mace.
To a ganin ka wannan littafin zai iya taimakawa sosai ma mata?
Sosai in sha Allahu Rabbi. Kowa fatan shi kenan. Kuma in sha Allahu Rabbi ina sa ran haka. Kullum addu'a na kenan.
Tabbas, kuma a littafin naka akwai inda ka yi magana game da mace mai aiki. To bisa ga idan za mu yi la'akari da abubuwan da ke faruwa, musamman ma yawancin maza ba sa son mata su shiga wato harkan aiki da kuma haɗa aiki da kuma zamantakewan aurensu, me za ka iya ce game da wannan?
Akwai kwanaki akwai tambayan da ya zo mun. "Faisal, ka rubuta takarda. Yaya cewa gefen ƴa mace kai ba maza ba?"
Sai na ce ai iyaye su ne mata.
Ƙwarai da gaske.
Su ne gida, in ba su ba gida. So dalilin da ya sa na rubuta ko kuma in ce ya danganci zamantakewa na aure da kuma zamantakewa na aiki da kuma 'ya'ya shine, za ki duba iyayenmu mata, idan akwai ilimi, kana mahaifi ko baka gida, ilimin mahaifiya zai taimaka wa 'ya'ya. Because iyayenmu mata su suke fara sa foundation kafin ya kai ga iyayenmu maza. Iyayenmu maza ba su yawaita zama da yara kamar da iyayenmu mata suke ba. Kusancinsu da iyaye mata ya fi yawa.
Haka ne.
Kullum ita ce mai ganin abin da ke faruwa yau da kullum. Kai, abu kaza ya canza a wurin wani kaza. Me dalilin da ya sa? Tana zuwa wurin aiki duk da haka, ba wai ba ta zuwa ba, amma duk da haka idonta na wajen kuma tana aiki. Kuma kai ma za ta rage maka wasu ɗawainiya.
Sosai.
Kuma kai ma za ta rage maka wasu responsibilities. Kuma kai ma akwai abin da in ta yi ko kuma hukuncin da za ta yanke, za ka ce wance ai ta san abin da take, ba tare da ka nema like ka yi magana da ita me yasa za ki yanke hukunci kaza ko wani abu. Amma in ka tana da ilimin, ka san dalilin da ya sa, kai ma hankalinka zai kai ga nuna maka cewa ai akan abu kaza ta yi kaza. To ai abin da ta yi kaza ta yi shi daidai, ko ni ne abin da zan iya yi ke nan.
Haka ne.
So wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wannan ai idan ma iyayenmu mata suna aiki kuma suna aure, ai ba bai zan ba, I don't think ya zama challenge. Abu ne wanda ya kamata a ce a yi koyi da shi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kowane miji abin alfaharin shi ne a ce matana ta ilmanta, ta san abin da take, ta yaƙi jahilci. So kai kanka ma, kai kanka a matsayinka na miji abin alfaharin ka ne.
Ƙwarai da gaske. To bayan ka rubuta wannan littafin kuma da ƙalubalen da ka fuskanta kafin ka rubuta, yanzu wani irin ƙalubale kake fuskanta?
Eh to dama shi ƙalubale kullum a rayuwa kullum ƙaruwa suke. Yau in kai wannan, gobe za ka yi wannan. Gaskiya dai Alhamdulillah dai gwargwado dai abin da zan ce cewa kusa dai in ce dai Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dama shi rayuwa dole sai da ƙalubale. Yau ka fuskanci wannan, gobe ka fuskanci wancan, amma dai gwargwado Alhamdulillah.
To masha Allahu. To yanzu za mu ƙara ji ga tambayar mu na gaba duk akan wato wannan littafin naka ɗin. To kana sha'awan wato rubuta wasu littattafai bayan wannan?
Ai duk marubuci, ba a kaina ni kaɗai ba, duk wani marubuci in ya rubuta guda ɗaya, kullum addu'an da yake yi ne ya ƙara yin wani gobe. Saboda duk marubuci baya haƙura. Yau in ka rubuta, gobe za ka ce ai a littafina kaza ai ban sa abu kaza ko kuma ban sa abu kaza ba. Gaskiya ya kamata idan zan yi na gaba abu kaza ya kamata in saka, abu kaza ya kamata in saka, abu kaza ya kamata in saka.
Haka ne.
To kaga kullum kuma shi marubuci kullum ilimin ƙaruwa take, ba yi raguwa take ba, because in dai asalin marubuci ne ba ka gajiya, kullum yin ta kake, kowane rana kullum yin ta kake. Ilimin ƙaruwa suke yi.
Tabbas.
Okay, ana samun new developments. Okay, abu kaza ne kaza, abu kaza ne kaza, abu kaza ne kaza. To gaskiya dai a yanzu dai zan iya ce miki wannan shine volume one ɗina. In sha Allahu I'm coming soon 2014 in sha Allahu rabbi.
Kuma za a ci gaba kenan. To muna fatan Allah ya baka sa'a. To ya kake ganin wannan harkar taka nan da wasu shekaru? Kana sha'awan a ce nan da wasu shekaru ka bar wannan harkar rubuce-rubucen ka shiga wani harka, ko kuma kana sha'awan a ce nan da wasu shekaru ka bunƙasa harkar rubutunka?
To, da farko dai abin da zan iya cewa shine duk wanda ya sani ya san cewa ni I'm a youth. Kuma komai da za ka yi ƙoƙari ne kake yi ka wayar da kai. Kuma duk wanda ya sani ya san cewa ni me ake kiranshi ne I'm a advocate. Advocate ne ni because ambassador ne on Great Minds Children and Youth Foundation, kuma ambassador ne on Global Peace Initiative. So kullum tunanina shine ya za a yi in taimaka, ya za a yi, me zan yi wanda zai taimakawa al'umma. So kin ga ai batun maganan ci gaba da littafi wannan aiki ne wanda dole, kuma ina tunanin cewa in sha Allahu Rabbi yanda nake ma kaina fata haka nake ma kowa fatan da shi ma zai wani ma zai iya zuwa ya ɗora daga inda na tsaya.
Duk a inda na tsaya ina addu'an wani shi ma zai zo ya ɗora daga inda na tsaya. Saboda duk wanda ya sani ya riga ya san cewa ni I'm a youth kuma ni I'm advocate ne. So kowane advocate an san shi cewa mai buga wanda zai iya buga ƙirjin shi ne ya faɗa don a ji, mai kuma ta neman ƙoƙarin shi ne ya tallafawa al'umma, ya taimakawa rayuwar mutane.
Ƙwarai da gaske.
So in dai asalin kai advocate ne kuma kai youth ne mai son cigaban al'umma ne, to dole duk wani abun da za ka yi, dole za ka yi ta ƙoƙari ne ka ga cewa abun da kake yi ya samu bunƙasa. To gaskiya in sha Allahu Rabbi ban fara ba, yanzu nake fara. In sha Allahu nan gaba, in sha Allah sai dai ni in zauna da wasu in dinga nuna musu ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi in sha Allahu. Yanda ni ma na iya haka ni ma nake so in samu wanda zan zaunar da su, in training ɗinsu, in koyar da su, in koyar da yadda duk kowa dai yana koyon yadda ake tafiyar da rayuwar su. Saboda haka kullum cikin koyo yake.
Haka ne.
Ni ma zan ci gaba da koyo kuma ni ma in sha Allahu Rabbi zan koya ma wanda suke buƙatan na koya musu in Allah ya yarda.
To Allah ya baka sa'a. To yanzu za mu je ga wani tambaya da za mu kawo wanda tambaya ne na tsakanin kai da kai.
Amin ya Allah.
To cikin abinci za mu so ka faɗa mana wato abinci kala uku da ka fi so.
Gaskiya abincin da na fi so gaskiya ina son dambu kuma ina son faten tsaki. Bayan wannan kuma gaskiya zan iya ce miki ina son tuwo miyan kuɓewa.
To da nama da kifi da kuma in ce kaza, wanne ka fi so?
Gaskiya bani da jajjatu kaza. Kaza.
Kaza kenan ka fi so.
A ina son kaza gaskiya.
To yanzu kuma za mu so a cikin wato mawaƙa da kuma waƙa ka zaɓa waƙa ɗaya da kake so a sa maka a cikin wannan shirin namu.
To gaskiya a mawaƙa zan iya ce miki namu na Hausa ko kuma dai ko kuma in generally.
Na Hausa dai, muna son gida gida.
To gaskiya dai indai a namu na gida ne, gaskiya ina son waƙan to an bani wani babban aiki. Because ko zan ina so waƙa nake so in ba da amma ina son in duba ne wanda zai yi talent da abin da muke discussion da ke ko ba haka ba.
Ba sai wannan ba, za ka iya wato zaɓen waƙa wadda za a nishaɗantar da masu kallon kuma a nishaɗantar da kai.
A to shi kenan tun da dai wannan ne a samu. To ni zan ba wa masu kallo a sa musu waƙan Lamba na Umar M Sharif wanda yayi just recently. Allah kuma ya sa su ji daɗin wannan shiri.
To mun gode. To masu kallon mu, bar mu sa muku waƙan Lamba wadda bakon mu na yau ya zaɓan muku, a sha kallo lafiya. To masu kallon mu, da fatan da kun nishaɗantu da wannan waƙan, da fatan da kai ma ka nishaɗantu da wannan waƙan.
A sosai sosai.
To a ƙarshe dai za mu so ka ba wa matasan mu shawara game da muhimmancin sana'a ko mun ƙanƙantansa.
To sana'a ba babba ba ƙarami.
Ƙwarai da gaske.
Kuma sana'a ba ta yawa ba ta kaɗan. Ko mun ƙanƙantan shi mu sa kai. Ba sana'an ba ne, zuciyan yi ne. Amma idan kana da zuciyan yi ɗin, to in sha Allahu Rabbi babu abin da zai hana ka. Ko mun ƙanƙantar sana'a, kar ka raina ta.
Tabbas.
Za ta baka abin da wani yake da babban ta bai baka ita ba.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? So zuciya ne in dai ka sama ranka cewa zan yi to za ka yi. Amma in ba ka sama ranka za ka yi ba to ba za ka iya ba. Ko kana da shi ɗin amma in ka sama ranka cewa za ka yi. Me ya bani ikon rubuta takarda na? Ai na ga zan iya ne. Amma da na san ai ba zan iya ba, ai ba zan ba maka ko ina ba zan kai ba.
Haka ne.
Kuma ko za ka yi sana'anka akwai challenges wanda za ka yi facing. Ba za ka samu ribanta a lokacin ba. Sai ka jure, sai ka ɗau lokaci.
Haka ne.
So komai na tafiya, zamani na tafiya da lokaci ne. Kuma in sha Allah koma me ka sa a gaba za ka cimma nasara. Ni dai kawai roƙona da shi ne 'yan uwana matasa, dan ni ma matashi ne, don tasowa muke kuma ina kasuwanci.
Ƙwarai da gaske.
So amma bana expecting yau da farawa na in samu riba ko kuma in samu wani a'a, sai a hankali komai gradually gradually Allah zai hanya kuma komai zai zauna in sha Allahu.
Tabbas mun gode sosai sosai. To masu kallon mu, da fatan da kun ji wannan shawaran da aka ba mu gabaki ɗaya.
Kuma ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ka za ka zo mana.
Insha Allah.
To, mun gode, mun gode sosai. A duk gade masu kallon namu, a muka kawo ƙarshen shirin namu na zauren matasa tare da ni mai gabatarwa Firdaus Musa Dan Tso da kuma bakonmu na yau, wato Faisal Ahmad Abdullahi, wanda ya kasance marubuci. A madadin ni mai gabatarwa da kuma abokan aiki na, sai kuma mai ɗaukar nan wannan shirin, muke cewa musu masu kallon mu a huta lafiya.